Alhamdulillah, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kamar yadda kuke gani, wani ɗaya ne daga cikin shehunnai ya shigo cikin wani falo haka, akwai mata a gurin, ziyara ne ikawo a wurin. To ya shaihi, idan wa'annan wanda ka gaisa da su ba matanka ba ne, to haramun ne, kamar yadda kuke aikatawa hakan nan. Ba wani addinin musulunci wanda ya sahale wani malami ya zo ya gaisa da mata, wannan haramun ne, ba musulunci ba ne. Inda ya halatta shine ka gaisa da matarka, amma ka zo ka ba mata hannu, ka ba wannan hannu, ka ba su hannu, kai awa. Addini yana da tsari, addini na Allah ne, ya faɗi dokokinsa a cikin Alkur'ani mai girma, ya faɗi yadda za a yi shi a cikin Alkur'ani mai girma, ya gaya mu manzon shi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya isar da aiki, wa ma alar rasuli illa albalagul mubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo saƙo, bai rage komai ba, ya karantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu taɓa ganin an ce ya tara mata ba ya zo yana gaisawa da su, saboda mace al'aura ce. Ba kuma yadda za a yi abin da annabi bai yi ba ta wannan sigar, kuma sannan sahabban manzo Allah ba mu samu wani ya tara mata ba ya zo yana gaggaisawa da su haka a matsayin ya kawo ziyara. Yin haka ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shehunne mu kiyaye, manyan mu mu kiyaye abin da a addini mu yi shi, abin da duk ba addini ba mu bar shi. Abinda ya saba ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi gwanda mu bar shi. Zaman lafiyarka da Allah, zaman lafiyarka a cikin kabarinka, zaman lafiyarka a lahira shine ka bi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi aka aiko maka, shi kuma za a tambaye ka har a cikin kabarinka. Ma ta qulu fi hadha rajul, dai za ka faɗa akan wannan annabin wanda an ka turo maka shi. Ba baya annabi babu wani wanda za a nuna shi a ce me za ka faɗa akan shi. Annabi ya yi da saƙo. Duk wasu ɗabi'a wadda kaga ana yi, shin ka tabbatar da annabi ya yi irin ta ne? To kai kuma ya za ka zo ka aikata haka? Me ya haɗa mata da dandazon maza? Saboda haka ya kamata a tsarkake mana, a tsarkake mana wannan manhajin, a tsarkake ɗariƙa. In za a tsarkake ta, a cire duk wasu abubuwan da ba su kamata a yi su ba a musulunci. In matan ko matanka ne ya shehi, bai kamata ba a dandazo irin wa'annan mutanen in ba 'ya'yanka ba ne ko kuma 'yan uwa na jiri muharramai ga wa'annan matayen, ka zo ka ba su hannu ku gaggaisa, bai halitta ba. Dan musulunci, kamar yadda kullum muke gaya ma musu muke faɗa, musulunci yana da tsari. Ba yadda za ka yi ka ƙirƙiro naka daban, sai dai ka ba yadda addini musulunci ya ce a yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi wahayi yake bi, Qur'ani yake bi. Domin me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya ce ka bi alqur'ani kuma al'umma ka su bi alqur'ani? Me yasa aka ce a bi shi? Saboda Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alqur'ani babu kwankwanto a cikin shi, littafi ne al-munazzal min Allah subhanahu wataala, an saukar da shi daga wa abin saukarwa ne daga Allah madaukakin sarki. Saboda haka abubuwan da duk ba annabi ya zo da su ba, kuma abubuwan da suka ci karo da nassi, ya kamata a aje su gefe abu nassi. Wannan shine zaman lafiya gare mu. Kuma duk abin da za mu yi, kada mu cuci mabiya. Don suna mabiya, mutum yana ma hidima, yana ma wanki, yana maka duk wasu abubuwa, ya wanke ma kaya, ya yi goge ma, ya yi ma kaza, ya goge ma mota, ya share wajen dabbobi, ya ɗebo ma ruwa, ya yi kaza, yana irin wannan hidimar. A kasa gaya mashi gaskiya don kai ya gane. Ya ku muridai, Ya ku muridai, a tashi a yi ilimi. Wallahi mutum ya tashi ya ilimi. Duk wani wanda kake yi wa hidima, shi ma ilimin nan yayi, da ilimin ne yake bautar da kai. Kai ka tashi kai ilimin mana. Babu malamai ne? Ka kwashi littafai, ka je wajen malama na zauri, ka zauna ka koyi karatun fiqhu, ka koyi karatun madahu, ka koyi karatu ingantacce na lugha, ka koyi nahau, ka koyi tafsir. Kai ma ka zo ka dinga koyar da al'umma addini, ka sa addini, ka koyar da iyalanka, kuma ka koyar da al'umma ilimi. Amma kar ka zanto kamar bawa, kana zaune kullum kana ma wani shara, kana mai hidima, abinda baka iya yi ma ubanka ba. To ai ubanka ke da haƙƙin ka yi mishi. Wallahi ubanka ya fi cancanta da ka je ka yi masa hidima da ka je ka yi ma wani hidima. Wallahi kwanda ka je ka yi ma ubanka hidima mala, kwanda ka je ka yi ma mahaifiyarka hidima. Domin Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ya riga ya yi hukunci kar ka bauta ma kowa sai wa? Sai shi. Ya ce wa bil walidaini fa ihsana. Kaga kenan wa bil walidayhi idafa kenan, inda an kai hazafin nun. Saboda haka iyaye biyu, ko wa bil walidaini ka kawo nunin, ihsana ko ihsanan masdar ne na'ib an al-fi'l amr. Saboda haka kaga kenan iyayenka ka kyautata musu. Allah shi ya baka umarnin ka kyautata ma iyayenka. Kuma ya tabbata hadisi ingantacce, Bukhari, Muslim, ridallah fi ridal walidai wa suqudullahi fi suqudil walidai. In iyayenka ba su yarda da kai ba, wallahi Allah bai yarda da kai ba. Yi in ko iyayenka sun gwada sun yarda da kai, kai na ƙwarai ne har a gurin Allah, kai na ƙwarai ne. Ka je ka yi ma iyayenka biyayya, ka ɗibi kayansu ka wanke musu, ka goge musu, ka ba su abinci su ci, ka kyautata wajen abin nan ɗakunan su inda suke bacci. Duk wani nau'i na jin daɗi ka ciyar da iyayenka. Wallahi ya fi ka biyo annan mutane kana ta wahala. Allah nake gaya ma Malam Yusuf, ka je ka yi ilimin ka, ka je ka sa addini, kar ka zama wai kawai a maida ka wani shashasha, ka komo kana ta duke-duke kawai. Saboda haka addinin musulunci yana da nizam, yana da tsari mai kyau. Shi yasa ai ba muke magana a sake dubo littattafan nan na Tijjaniyan nan, muka ce a duba littattafan nan. Akwai shehunan nan, akwai ɗaliban ilimi, akwai wa'anda hawala yau za su iya tsayawa a dubi abubuwan da ba su kamata ba a canza su. Ba za ka ce in bauta lokacin da nake azkaru, nake zikiri, lokacin da nake ainihin kusa, nake neman kusancin Ubangiji na, nake karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ina haratto da Allah a cikin zuciyata, ka ce in haratto da wani. Haba, wallahi ba a yi shi ba. Ba wanda ya isa duk cikin auradu in ina yi ko ina zaune in haratto da shi cikin zuciya in dai ba Allah ba ne, wallahi babu shi. Saboda haka dole a goge irin wa'annan. Ba zai yi kai ka zo kana ibada ba ka dinga haratto da wani mutum kawai. Wannan in kai haka ka zama mushriki. Allah bai baka dama ba, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Kakka bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an shay'an, kakka shirkanta Allah da komai komai komai. Allah ce shay'an. Sai kuma an ce ka harato da wani, wai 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 kana cikin zikiri ko kana na wuri ka harato da wani a wurin, ya zama mushriki danye wallahi. Ka ce ka in ziyarci wai ko wasi wani waliyin da yake cikin tawa ƙungiya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana ziyarta bayan Allah, ya kuma umarci Sayyidina Umar su ziyarci Uwaisul Qarni da sauransu. Kai kuma ai ma katanga, kai in ba waliyin gidanka ba ka ziyarci kowa, saboda ziyara bara ce, wanda yake cikin ɗariƙa kuma ɗan gata ne. Wannan ba hujja bace, ba aya bace, ba hadisi ba ne, shirme ne na banza ne. Ka je ziyara kayi daidai, kayi daidai da nassi na Qur'ani, ka daidai da nassi na hadisi. Ka yadda wallahi ka ƙi ziyara, zaka shiga wutar jahannama. Saboda haka dole ne wallahi a gyara wasu abubuwa in dai ana so abubuwa su yi tsari. Duk wani salatin da zaka ba farala, na rantsi maka da Allah, ka tara su in sun kai 1000 ba su kai daraja aya ɗaya ta Qur'ani ba. Duk faralar da suke da su, Qur'ani na sama komai. Ba wani abu wanda isa a ce gashi nan wani littafi da zaka kawo wanda zaka ce yana saman Qur'ani, ba a yi shi ba wallahi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai shi Qur'ani yake bi. In kana so ka huta, ka raba kanka da fitina, ka riƙe Qur'ani. Allah shi da kanshi ce fihi shifa'un linnas, fihi shifa'un wa rahmatun wa fihi shifa'un. Alqur'ani duka a cikin shi warka ne, kuma rahama ce linnas a wajen mutane. Amma kawai ka komo kawai kana wani shirman banza dofi. Malam, ka riƙe gaskiya fa kawai, ka saki ƙarya. In ka gane isharar da nake nufi, falillahi alhamdu. In baka gane ba, ka tafi can, ba za ka gane ba. Wasu abubuwan muna yi maka su ne kawai a sassarƙi, don Allah ya maka hankali za ka iya fahimta inda muka dosa. In baka fahimta ba, shikenan, ka zama yargai, wai wani abu ne wajen masu su. Sukan zuba shi a cikin kogi su kama kifi da shi, su yi kamar burgi da shi don su kama kifi da shi. Saboda haka Allah ba mu dacewa daidan mu, Allah ka ba mu lada kurakuran mu, Allah ka yafe mana. Salam.